أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin malami daga cikin malamai. A zamaninmu an ce malami daga cikin malamai, ko a ƙarnin da muke ciki, to malamin da ya isa ya yi magana a cikin musulunci, wanda kuma in yi magana duk duniya ta san malami ne. Za mu buga misali da wani malami guda ɗaya, misali kamar Shehu Ibrahim Sale misali, Allah ƙara yadda da shi. Mun kama sunansa ne saboda matsayinsa ya kai, Allah ƙara ma Shehu lafiya. Irin waɗannan manyan malaman a ce ka yi mafarki da su, ko kuma malaman da suke ma nan gaba za su zo, tunda Allah ala kulli shay'in qadir, nan gaba ma yana iya kawo wasu manyan malamai irin su Shehu Ibrahim Sale misali. Misali a wannan zamanin da muke, ko kuma malaman da suka wuce can baya kamar su Imam Malik, kamar su Imam Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, Imam Sauri da sauran manyan magabata da suka wuce. Idan mutum ya mafarkin irin wannan manyan malaman, haƙiƙa yana nuna cewa ana mai bishara da wata ɗaukaka da kuma sana'un wani irin yabo a cikin jama'a, kyakkyawan yabo. Kuma zai yi aiki irin na wannan magabata da na ambaci sunansu. Jama'a, mafarkin malamai fa yana nuna cewa ilimin mai mafarkin ne zai daɗu da ƙarin basira, kuma zai samu nasiha, zai samu ɗaukaka, zai samu dukkan abin da ake buƙata a cikin rayuwarsa ta duniya. Mewa ma zai gamu da hikima da sauran dabaru na ilimi, ko shi ko ɗansa, ko da bai da ilimi, nan gaba za su zama masu ilimi ko kuma sahi manyan malamai. Jama'a, mafarkin malamai daga cikin manyan malamai daga cikin malamai ba ƙaramin alkhairi ba ne. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.